Ba za mu yi komai ba sai addu'a. In mutum kuma yana ganin sai ya ɓace mana wannan, to bismillah. Mun tabbata Ubangijinmu ba zai wulakantar da mu. Saboda wannan gurin akwai gidajen marayu, akwai filayensu, akwai marasa ƙarfi. Duk wanda ka gan shi a wannan gurin, shahada ba muka yi muka zo muka sai duk abin da muke muka sai filayen nan. Mu zo mu zauna. Amma sai a ce za a karɓe a sai da wuri ya zauna ɗan gata. Shi dan ubansa ya tafi dajin mana. Ya je dajin mana. Eh? Ta gurin da yana dajin sa muka zo muka karɓa muka siya. Kuma muke zaune lafiya da mutanen garin nan. Sun bada kyakkyawar fahimta, muna tare da su lafiya, ba wata matsala tsakaninmu da su. Shikenan sai dillali da makwaɗaici mana so a mai appointment a gwamnati sai ya zo ya amfani a karɓe mana guraren a saida wa'yansu. To duk wanda yake da hannu a cikin zalunci ma, Allah ka sauka mai da bala'i. Allah kada ka rangwanta musu. Duk wanda ya sa kuɗi a garin nan dole sai ya tashe mu ya karɓe abin da Allah ya ba mu. Allah kar ka ƙyale. Allah ka sauka mai bala'i. Wanda aka yi mitin da su na ƙarya ba su bai ba mu masu haƙi ba, suke so su yi amfani da wannan damar su ce ba Allah kar ka ɗaga musu. Kuma wallahi mun dinga wannan addu'a kenan, ba za mu bari ba har ƙarshen rayuwa. Ya yi parking ɗin motar saka banda wayannan motocin na security suka yi parking a wannan guri din. Wallahi tifa ta taka ta kashe shi a gurin. Na kashin bayan su ma Bala PPO sai da Mariya ta kama ta buga shi a prison. Ya wulaƙanta, ya kaskanta, kuma yana fitowa Allah ya gama shi da ciwo saboda addu'o'in mu ne, saboda sun cuce mu. Saboda haka ba za mu muku komai ba sai dai addu'a. Ba za mu yi komai ba sai addu'a. In mutum kuma yana ganin sai ya ɓace mana wannan, to bismillah. Mun tabbata Ubangijinmu ba zai wulakantar da mu. Saboda wannan gurin akwai gidajen marayu, akwai filayensu, akwai marasa ƙarfi. Duk wanda ka gan shi a wannan gurin, shahada ba muka yi muka zo muka sai duk abin da muke muka sai filayen nan. Mu zo mu zauna. Amma sai a ce za a karɓe a sai da wuri ya zauna ɗan gata. Shi dan ubansa ya tafi dajin mana. Ya je dajin mana. Eh? Ta gurin da yana dajin sa muka zo muka karɓa muka siya. Kuma muke zaune lafiya da mutanen garin nan. Sun bada kyakkyawar fahimta, muna tare da su lafiya, ba wata matsala tsakaninmu da su. Shikenan sai dillali da makwaɗaici mana so a mai appointment a gwamnati sai ya zo ya amfani a karɓe mana guraren a saida wa'yansu. To wannan mu shine kokenmu da muke faɗawa gwamnati da duk mai hannu. Muna kuma fata wannan abun ba gwamna ba zai tozartar da buƙatar mu ba. Zai yi kyakkyawan amfani ya saurari wannan saƙo namu, tunda mun yi mun yi mu je mu gan shi sati biyu uku duk sun hana mu. Yau za a je sai a babbaka ce baya gari, baya kaza kaza, an fita kaza, haka haka, duk hanyoyin da za mu ba haka. To ga saƙonmu nan ta midiya, kuma mun faɗa wa Allah, yanzu ma mun karanta ya zassana, kuma lokacin da muka karanta ta lokaci ne na istijaba, saboda tsakanin liman yana kan mumbari duk addu'a da aka yi wa Allah, Allah yana karɓanta. Kuma yau Juma'a ce, muna da awa guda ɗaya wacce Allah ya yarda duk wanda ya roƙe shi a cikin wannan awar, to buƙatar ka Allah ya karɓe ta. Saboda haka mun raba mata da almajiranmu da makarantunmu da ɗalibanmu duk inda suke, mun faɗa a yi ta addu'a. Saboda haka za mu yi ta addu'a. Yau za mu yi ta addu'a. Za mu yi ta addu'a in Allah ya sa gona ya taimake mu, to muna tare da kai. Kuma Allah zai tafi tare da kai. Kuma ka sauke wajibinka. Wajibinka ne wannan, kai aikinka ne. Allah ne ya ɗora maka. Ya ga dama sai ba wasu gwamnati. Amma ya karɓe tafiye daga hannun wasu fa ya baka. Kuma an yanke tsammani ga baki ɗaya. Amma shi Allah saboda baka yanke tsammani game da shi, Allah ya dawo da gwamnatin ya danka ta a hannunka. Kuma mutanen garin nan suna jin daɗi da kake gudanar da al'amuran. Ka gani ana jin daɗin wasu abubuwan da kake yin su sun inganta, sun kyautata, mutane suna jin daɗi. An samu sauƙin zalunci, an samu sauƙin abubuwa da yawa, garin yana ci gaba. Amma yanzu ga waɗansu miyagu suna so su yi gwamnatin gab da irin wannan lokacin da ake shirye-shiryen zaɓe, saboda haka suna so su fito da fitina a wannan garin namu. To muna roƙon duk wanda yake da hannu a cikin zalunci ma, Allah ka sauka mai da bala'i. Allah kada ka rangwanta musu. Duk wanda ya sa kuɗi a garin nan dole sai ya tashe mu ya karɓe abin da Allah ya ba mu. Allah kar ka ƙyale. Allah ka sauka mai bala'i. Wanda aka yi mitin da su na ƙarya ba su bai ba mu masu haƙi ba, suke so su yi amfani da wannan damar su ce ba Allah kar ka ɗaga musu. Kuma wallahi mun dinga wannan addu'a kenan, ba za mu bari ba har ƙarshen rayuwa. Kuma ko ya tuka muka yi ma, ko yanzu muka mutu, addu'a ma Allah ya karɓe ta tashi. Kawai lokaci Allah yake jira. Mun sallar Juma'a za mu yi addu'a ga Alƙur'ani mun zo da shi. Za mu yi sauka ta Alƙur'ani, za mu yi addu'o'i, za mu yi bayanai, mu tura wa gwamna. Shikenan mu bar gurin nan kowa tafi sa gida. Ubangijinmu la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Allah baya gyangyaɗi balle bacci. Saboda haka yana sane da kowa, kuma kowa sai ya zo, kowa sai ya zo intikam. Wallahi kowa sai ya zo intikam. Ba wanda zai kuce mu Allah.
Saboda haka dole ne kowa sai ya zo gaban Allah, yana nan yana jiran mu. Saboda haka mu wannan shine kukan mu ko shine hakkin mu. Muna so gwamnati ta kula ta bar mu da filayen mu, a bar mana filayen mu. Maganar karɓar aka da tura mana wasu kuɗaɗe na compensation da wane ne, tunda ba kuma za a yi na al'umma ba, a ƙyale mana. Mu ma al'umma ne, mu ma so muke mu zauna da matanmu da 'ya'yanmu, kamar yadda wa'annan aka saida musu so suke ma shi sai yayi tsada su sai da shi. Dai yanzu layout nan aka yi, har yanzu ba a kama kariya a cikin ta. Suna nan layout saboda sun yi tsada, miliyan 20, miliyan 80 haka ake saida su. Haka ɗan kasuwa suke zuwa su siya su jibge gurin sai yayi daraja su zo su sai da shi. Mu kuma mazauna ne, raunana ne, mabukata ne, ba mu da shi. Shine Allah ya ba mu wannan damar. To muna buƙatar wannan damar a ƙyale mu da ita, a bar mana mu ma mu mora. Kwana nawa ya rage mana? Amma ƴaƴan su samu gurin zama, mu fita daga gidan haya, mu fita daga masifa, mu fita daga ainihin tsayin gumi da gidajen mu na gado. Mun yi yawa, mun gwamutse, mu dan fita. Shi sa muka fito muka zo muka siya. Saboda haka a dubi Allah a bar mana gurin mu, a dubi Allah a bar mana wuraren mu, a dubi Allah a bar mana guraren mu. A je a yanka layout a guraren da ba na mutane ba, ga su nan Kano tana da wurare da yawa har yanzu da akwai. A je can a yanka musu layout su koma can, su bar mana gurinmu saboda girman Allah. A bar mana gurinmu saboda girman Allah. A ƙyale mana gurinmu saboda girman Allah. A dubi wannan matsayi na Allah da kuma mu a matsayin mu na rauna na a ƙyale mana kayan mu. Idan kuma an kiya, mun kai ƙara wurin Allah. Mun kai ƙara wurin Allah. Yawa Allah ya iya mana, Allah kuma ya maganta mana, Allah ya jibinci lamarinmu, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Wannan tsanani da damuwa da aka saka mu, Allah ya fidda mu daga cikin ta, Allah ya faranta mana rai, Allah ya jibinci lamarinmu, Allah ya ba mu dacewa. Allah ta'ala kai mai ji ne kuma ka san halin da muke ciki, Allah ka biya mana bukatunmu.